Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, wannan kuma mallaka ce ta yankan shakku ta kecere ni, amma ga kusan wanda ya isa ya yi. Menene wanda ya isa ya yi? Wanda yake tare da budurwa ta gudu ta bar shi, ko a'a wanda ya hidimta ma ubangidansa, ubangidan ya kore shi. Wannan mallaka ce wadda suke kiranta, wasu suna kiranta da mai kan ƙarfe, wasu suna kiranta da mai kan rago, wasu kuma suna ce mata je ka da dukiyarsa. To duk ko ma dai wane ne zaka mallaka, mutum ya ji tsoron Allah cewar kowane irin mallaka za a yi ta, to a tsaya a yi ta mai kyau. Wannan mallaka ne wadda da Allah kar ma a yi ma talaka ko 'yar talaka. Idan ma aure zaka nema, da Allah ka nema gidan wanda ka san ya isa. Haka kuma ke ma in mutum zaki yi wa, ki san cewar wanda zaki mallaka ɗin nan mutum ne wanda ya isa. Domin mallaka ce wacce zaki ta karɓar kuɗi a hannun mutum har sai ya ji kamar duk abin da kika faɗa mishi sai ya baki wannan abin. Duk haka kuma kai ma in kai ne zaka mallaki mace, haka irin matan da suke cewa sun fi ƙarfin a mallake su, musamman baƙaƙen fatar mu ko Hausawar mu wanda suke shiga ƙasashen Turawa ko Larabawa. To in Allah ya yarda ga wata mallaka da muka zo muku da ita mai matuƙar ƙarfin gaske akan saurayi ko budurwa ko bazawara. Haka matar aure tana iya mallakar mijinta da wannan sirri. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana samun farin rago. Idan aka samu farin rago za a ɗaura masa sarƙa ko a yi masa dabaibayi gaba da baya. Domin idan ka aiwatar da wannan mallaka ba tare da ka ɗaura ragon nan ba ka je, to gaskiya wanda ka mallaka ƙila dalilin soyayyarsa sai ka je gidan yari kai ma. Mallaka ce mai mugun ƙarfin gaske. To idan aka samu, za a samu wannan farin ragon a ajiye. To za a zo a rubuta wannan aya kamar yadda kuka ganta. Sunan wanda yake so ya mallaka zai zama shine a sama. Idan ubangidan shi alƙawarin gida ya mishi, sai a sa gida a saman, ko a sa mota, ko a sa kuɗi. A ƙasa kuma za a sa sunan wanda ake so a mallaka a ƙasan. To idan aka sa a farar takarda ne, ƙafa ɗaya tak kamar yadda kuka gan shi nan ake rubutawa. To insha Allahu idan an rubuta nan, za a samu gwaska, za a turara takardar da ita. Idan aka turara farar takardar za a naɗe. Idan aka naɗe farar takardar nan, za a samu saƙi ko rigar, in mace ne za a samu rigar mahaukaciya, in namiji ne za a samu ɗan yanki na mahaukaci, da shi za a rufe layar. Idan aka rufe layar za a yanka wannan ragon. Idan aka yanka wannan ragon ana dafa a soya shi ne a raba sadaka. Shi kuma kan ragon a cikinsa ne za a sa wannan layar, sai a naɗe bakin. Idan aka naɗe bakin za a je a samu ruwa sai a jefa shi a ciki. Ranar da aka jefa, bi iznillahi ta'ala, duk wanda ake so a mallaka ko ake so a karɓa abu a hannun shi, insha Allahu sai an karɓa. Wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske, kuma da Allah ko yanzu a gwada shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Da Allah wannan sirri duk wanda za a yi ma, da Allah a tabbatar wanda ya isa a mishi ne. Sirri ne da ake mallakar gwamnoni ko 'yan majalisu ko sanatoci ko reps ko wasu daraktoci ko wasu ambassadors ko dai wasu mutane manya-manyan jama'a. Ba wai ƙaramin sirri ne da za a ce za a yi akan ƙaramin mutum ba. Haka kuma mace ma in za a yi mata, a tabbatar 'yar wane ce ko wacce aka san an yi an yi ta ƙi mallakuwa.